Ai na annabi mala alahira wani gida za ka zuba sahabbai? Don su ba su yi na annabin ba, sun bar mishi nashi na tawaliyon shi, suka kuma kirkiro nasu wanda ya dace da matsayin shi sosai suka yi mishi. A cikin na Sayyidina Ali nashi ke da Salatul Fati, Allahumma dahil mudahawati wa baril masmukati, har zuwa ƙarshe, alfatiha wal qasabaka wal muqibil haqqi. Sayyidina Ali she ma annabi kirari alfatihi lima ugulika wal qatimi lima sabaka. In ka ce in na Salatul Fati dan wuta ne ni, dan ina ne Ali? Kuna fahimta na? Kuma akwai rashin adalci in yi Salatul Fati ka ce ni kafiri ne, Ali yayi ka ce shi musulmi ne, ba kai adalci ba. Ya kamata in yi Salatul Fati ka ce Adamu kafiri ne, in Sayyidina Ali yayi ka ce shi ma kafiri ne, sai a ce ka cika dan izala. Ko ba haka ba ne? Kuma shi Sayyidina Ali abin da ya sa yayi ma annabi wannan kirari na alfatihi lima ughliqa wal imam lima sabaqa, saboda ai Allah ya yi ta aiko annabawan shi, har ya ce summa arsalna rusulana tatira, ko mun aiko manzanninmu suna bibiyan juna, wannan na ɗaga kafa, wannan na azawa. Da aka zo kan Annabi Isa alaihi salam, Allah na ɗauki Annabi Isa sai rufe aiko kowa ma, ba wani annabi, ba wani littafi daga sama, sai Allah ya rufe komai. Sai da aka yi shekara 560 ko 70, kusan shekara 600 ba annabin Allah akan ƙasa, ba wani littafi daga sama. Can sai Allah ya buɗe wannan rufewan, sai buɗe shi da manzon Allah, sai ga manzon Allah ya shigo. Shi yasa Qur'ani ke gaya mana, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ya ku Ahlul kitabi, ga manzon mun nan ya zo muku a daidai lokacin da ake fataran manzanni. Kun ga fataratin ma Hausa ne ashe? Eh, fatara ashe Larabci ne. Ala fataratin min ar-rusuli, ga manzon mu ya zo muku sanda ake fataran manzanni. Kun ga ashe akwai fatara na manzanni, da an rufe, yanzu an buɗe da annabi. Shi yasa Sayyidina Ali ya ce Allah kai salati ga wannan shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al-fatihi lima ulika, wanda ya buɗe abin da aka kullen nan, ai ko annabawa da aka yankin nan, wannan da ya zo ya buɗe ƙofa ya shigo ya zama annabi, wal khatimi lima sabaqa, kuma bayan ya shigo sai ya ja ƙofar ya rufe, ba wanda zai shigo kuma. Shine salatul fati. To Imamu Ali ce fara wannan. Amma mutum ya ɗebo zafin jahilcin sai ce ai da wanda ya karanta Salatul Fati kafiri ne. E shi bai san Ali ne fara karantawa bala, wallahi Ali ya kama ka lahira. Kila dai Salatul Fati din shi ba kafirci ba ne ashe ko? Tunda sai na Ali yayi kam. Kuma manyan bayan Allah sun tayi saboda babban kirari ne ga manzon Allah, alfatihi lima gulika. Sannan ka duba saboda Allah. Salatul Fati.
Wai su abin da cikin abin da ya bata salatul fati, wai an ce Allahumma salli ala sayyidina. Ai manzo Allah da ya zo yin nashi salati cewa ya Allahumma salli ala Muhammadin. Yaya mu za mu ce ala sayyidina, Allah shugaban mu salati? Shi bai yarda annabi shugaban shi ba ne. Ya manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana da bakinsa yana cewa ana sayyidu waladi adama la fakhara, ni ne shugaban duk wani dan adam, ba alfahari nake ba. Sai kai ka bi maganan annabi ka ce Allah kai ma sayyidinmu shugabanmu annabi Muhammad, Allah kai mishi salati. Mai laifinka saboda Allah? Mai laifinka? Kuma mutum zai zo ya faɗa da kai don ka kira annabi shugabanka, amma sai ya je ofis ya ce wallahi ba zan iya zuwa ba saboda ina expecting wani boss dina zai zo. Wallahi annabi ba shugabanka ba ne, amma ofis kana da shugaba. Ku dubi wani abu saboda Allah. Su fa abun da na annabi ne dole a kore kawai, ba su yadda ba, bai cancanci abin ba. In dai wani girma ne za ba annabi to bai dace ba, amma sai a ɗauka ba wani kafiri ya dace da shi. Allah ya shirye su, Allah ya ba su lafiya. Alfatih lima gulika ba shine kafircin ba she ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasiril haqqi bil haqqi, wannan da ke taimakon Allah da gaskiya shine nasirul haqqi bil haqqi. Haqqu na farko shine Allah, dalika bi anna Allah huwal haqq. Haqqu na biyu shine gaskiya, yana taimakon Allah ne da gaskiya shi annabi. Wal hadi ila siratikal mustaqim, kuma wannan da ke shiryar da mutane zuwa ga tafarkin ka madaidaici. Annabi bai shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici? Eh, da Qur'ani ya faɗi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ko wa ala alihi, da mutanen gidansa, haqqa qadarihi, Allah akbar, haqqa qadarihi, gwargwado yanda ka kaddara shi Allah, wa miqdarihi azim, kai tai mata salati gwargwadon matsayin shi mai girman nan a gurinka. Mu ba mu san matsayi, maimakon ce mashi salati 1000 Allah, yi mishi salati gwargwadon adadin ƙasa, adadin ramuli, adadin menene wane ne, adadin auraki, duk wannan an ajiye. Allah kai ma annabi salati gwargwadon shi a gurinka, shikenan ai tai. Ina laifin wannan salati? Ba ku magana. To mun gama dai, ba wannan ba ne ma kafircin ashe. Sai me? Sai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine kafirci? Eh? Wani malami ya zo ya same ni ya ce ya ji na ce yan ɗariƙa ba mushrikai ba ne. Na ce Allah ne ya faɗi haka. Yaya za ce ba mushrikai ba ne bayan gashi in sun zo wazifa a masallaci a niyyansu sukan kira Shehu Tijjani a cikin niyya, kuma Allah yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kara kira kowa tare da Allah masallaci ahada, Allah ya ce. Za ka ai mushrikai ne tunda a niyyansu akwai Shehu Tijjani kuma a masallaci, kuma Allah ya ce kara kira ahadan a masallaci. Na ce kaga kuwa da ban lura ba, ban san ɗariƙan nan mushrikai ba ne sai yau. Eh, na yarda mushrikai ne, amma ka ya kara makallahu yanzu ka ɗauka mu ɗauka a masallaci muke, Kuma za a yi sallan azhar, kuma ga ka za ka yi sallan azhar, kuma a bayan liman za ka yi sallah ɗin, faɗi niyyanka muji. Ya ce nawaitu salatar zuhuri. Na ce gaban fa? Ya ce ikitida'an bil imami. Na ce ina aka? Qur'ani ya ce kara kira kowa a masallaci ko? Wayannan sun kira Shehu Tijani, ka ce mushrikai ne. Kai ka kira liman. Ka zama me? Ya ce eh. Ya ce na gane wannan, amma ban janye ba, mushrikai ne. Na ce da suka yaya? Ya ce saboda suna bautan kyalle a masallaci. Na ce amma dai kai jahili ne. Ya ce ka kira ni jahili? Na ce na isa ne. Sanda nake cikin ku ai ni ne malamin ku duka dun Niger. Ko ba haka ba ne? Ni ne malamin su dun Niger duka. Ko ba ni ne shugaban malamai ba? Na ce ko kun kasa fahimta me ake nufi da shirka? Yaya za a yi a samu shirka babu wawul ataf? Wawul ataf shine da a Hausa ko? Na ce to yanzu misali, ga farin kyalle a gabana, na zo wazifa. Kar ka manta farin kyalle na gabana, kuna tare da ni? Farin kyalle na gabana, bari in fara. Da kaji na yi shirka ka tsaye da ni. Sai na fara la ilaha illallah, la ilaha illallah, na tai na kusa in gaji ma bai tsaye da ni ba. Na ce baka dakatar da ni ba? Ce ban ji ka yi shirka ba. Kuma ga farin kyalle a gabana fa, amma ya ce bai ji na yi shirka ba. Saboda shi ba a samun shirka mu wawul ataf. Wawul ataf shine da. Na ce ka gani da mutum zai sa farin kyalle a gaba ya kama la ilaha illallahu da farin kyalle, la ilaha illallahu da farin kyalle, kaga wannan. Wannan shine shirka ai. Amma mutumin da ke la ilaha illallah, la ilaha illa, kuma ka ce masa yana shirka, ai za a yi maka dariya a duniya. Ya ce ya gane wannan. To da haka abun kawai inda aka yi tunanin abu kawai sai a zo a faɗi. Abin fa tunani ne, ba wai ana ganin shi ba ne rubuce, Allah ya ce, annabi ya ce. Ku dubi wani malami da ya ce mace za ta yi sallah da jinin haila. Malami ne ya ce mace za ta yi sallah da jinin haila. Da na ji kaset ɗin sai na tashi na je na same shi a Kaduna. Ina zuwa Kaduna sai na tara sun shirya za su Nijar. Sai na ce kai malam, na zo wurinka ne fa mu yi magana. Ya ce kai gashi ka samu za mu je Nijar. Sai na shiga mota na ce mu je. Sai ga mu a Nijar. Eh mana, da muka iso Nijar cikin dare muka zauna da shi. Na ce na ji kaset ɗinka, ka ce mata za su yi sallah da jinin haila ba inda aka hana. Na ce ka yi nazari kuwa? Ya ce eh mana, ba Allah ba cewa ya yi abin nan, yasalunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Eh, Allah ya ce mata abin nan haila, suna tambayan ka game da haila, ka ce haila kazanta ne, daka ku nisanci matanku a haila in suna haila, kar ku kusance su sai su yi tsarki. Ai cewa Allah ya kar a kusance su sai su yi tsarki, ina ya ce kar a yi sallah? Kun ji ansan da ya bani.
Ai Allah bai ce kar su yi sallah ba, ya ce ne kar a kusance su. Sai na ce malam ya kai fasara kuma ka manta nan da nan. Ka ce kul huwa aza, hailan nan kazanta ce, ana sallah da kazanta? Sai ce a'a. Lallai shi mai ruwa uku ba. Na ce to me yasa ba kwa nazari kafin ku fito ma mutane da wani al'amari? Sai ce wallahi shek liman yake kira na, wallahi liman ka san abin da ya faru ne, wai mata ta ce fa take karatun Qur'ani, da ta zo wurin ta zo ta same ni ta ce malam ko da ke cewa kar mata su yi sallah in suna haila, ni ai ban ga inda aka ce kan sallah ba, ka nuna mishi. Na ce shi ɗauka ka baza a duniya mata su yi sallah da haila don matanka ta zo ta ce bata sani ba. To malam haka al'amarin yake, in dai aka yi tunanin wani abu babu Allah babu annabi sai a fito a dinga rigima da bayan Allah a kai. Don haka muna muku nasiha, ku dawo ku haɗu da ‘yan uwanku musulmai, ku yi karatu mai kyau, ba don jayayya ba. Mutum zai je ta ƙoƙarin karatu don ya zai jayayya da mutane, shi bai san addini ba, bai tambayi waɗanda suka sani ba, yaya za su yi su san addini, ya za su yi su samu ilimi? Malaman da ke da ilimin, malaman da suka san addinin, an ce kafirai ne, mushrikai ne, an guje su. To ina za samu ilimin, ina za samu addini? Shi yasa Malam Ibrahim ba mai shinkafa, Allah ya gafarta mishi, kun ga kafin ya rasu ya yi ta wa'azi yana cewa gaskiya jama'a mun yi kuskure, yana cewa 'yan ɗariƙa su ne malamanmu, 'yan ɗariƙa su ne malamai a duniya, 'yan ɗariƙa su suka fi kowa fahimtar addini, 'yan ɗariƙa su ne kaza, su ne kaza, amma muka kafurta su, muka zage su, muka ce su ba kamai ba ne, sai suka riƙe iliminsu suka bar mu da jahilcinmu. Ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Ko san shi yasa lokacin da na bar izala ba, ai shi ne zai same ni ai daga Jos. Ba na taɓa ba ku labari ba. Ko ba ku sani ba? Da na bar izala sai ga Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa daga Jos, shi da wani malami suna fakin mota kofan gidana, ni kuma na yi alwala na fito za ni zikirin juma'a. Malam Adamu wurin ka muka zo, na ce wai gashi kuma zikirin juma'a za ni. Suka ce amma sun sauka Jafaru mai riga hotel, na ce ni dai zawiya za ni. Suka ce shiga mota su kai ni, na shiga mota suka kai ni zawiya. Suka ce na gama suna hotel, na ce to sai na gama. Muka yi zikirinmu, muka yi wazifa, muka yi magaraba, muka yi sha'i, sai na same su a hotel. Sai Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa yake cewa, ya ce akar makallahu, kun dai san Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa a izala aiko? Tuta ne shi a izala. Ya ce akar makallahu, mun ji an ce ka bar izala, mun ki yadda, shi yasa muka zo don mu tabbatar. Wai gaskiya ne ka bar izala? Na ce ai ni ba na bar izala ba ne, na sake ta ne, sakin kuma saki uku. Ba biko. Na ce sake uku. Sai ya yi shiru, sai ce Malam Adamu ka yi mana addu'a. Allah da ya taimake ka kabar izala, mu ma ya taimake mu mu batta. Na ce me kace? Sai abokin tafiyan shi ya ce Malam Adamu kana mamakin magana Malam Ibrahim ne? Ai izala kaman guba ce, ko kasan ba ta da kyau ba ka iya barinta sai Allah ya taimake ka. Kun ga dai ya mutu ai ba zan mishi ƙarya ba.
Haka wallahi in kuna son kanku da lafiya a duniya, kuna son kanku da lafiya a lahira, ku dawo ku riƙe malaman nan da kuka sake. Su ne malaman da suke. Me yasa kuka ga Allah ya shaide su a Ƙur'ani ma ya hana a yi sallah a sabon masallaci da za a gina don raba kan mutane? Ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin nan da aka gina na farkon nan shi ya kamata kai annabi kai sallah a ciki, ba wannan sabo ba. Saboda wancan tsohon masallaci fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Saboda a wancan babban masallaci akwai gwaraza, rijalun kawai muzakkar ba, ana nufin gwarzo. A wannan masallaci akwai gwaraza waɗanda kullun tunaninsu yanda za su tsarkaka a fadan Allah, zikiri, salatin annabi, istighfari, aikinsu kenan. To nan za ka je kai sallah, ba wannan sabo da aka yi ana zagin annabi a ciki. Qur'ani ne fa, ba littafin wani malami ba, balle ka ci malamin ɗan ɗariƙa ne. Allah ne da kanshi kuma a babban kundi. Eh? To don haka Allah da kanshi ya ce a tsohon masallaci akwai mazaje gwaraza mutanen Allah. Don haka ku saki naku ku koma ku riƙe mutanen Allah nan, ku riƙe bayin Allah. Babu abin da ake nufi da ɗariƙa in ba ku sani ba shine wannan aya ta Ƙur'ani. Kun ga Allah subhanahu wataala Ƙur'ani da zai umurce mu da sallah, wa mu salata ne kawai fa. Shine umurnin kawai ya ƙare, wa mu salata, ku je ku yi sallah shikenan. Ku tafi, annabi zai muku bayani. Yana son ku ba da zakka, sai ce wa atu zakka, ku ba da zakka shikenan, annabi zai gaya muku yanda ake yi. Yana son ku yi azumi, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku je annabi ya muku bayani. Yana so ku yi aikin haji, lillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Ku je annabi zai muku sauran bayani. Amma da Allah yake son a tsarkake zukata, a yi tazkiya, tazkiyatun nafsi, kafin ma ya faɗa, ba kama waƙin masalata ko wa'atu zakata ba, sai da ya jera rantsuwa 11 ba sa abin da zai faɗa ba. Karanta wa shamsi. Rantsuwa 11 Allah ya jera a jere, sannan ce wa nafsin nafsin wa ma sawaha. Me jawabul qasami? Sai ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda Allah ya taimake shi ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ruhinsa, ya wanke abin nan zuciyarsa, kai wannan yayi sa'a, wannan ya dace, wannan yayi nasara. To yaya za a wanke zukata? Sai Allah ya koma can sai ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani kuma zukatansu ke samun natsuwa da zikirin Allah. Ku saurara, da zikirin Allah zukata ke samun natsuwa. Wannan Qur'ani ne fa, ba littafin yan dariƙa ko na a'a balle ka ce ɗan dariƙa suka kirkiro. A Qur'ani ne kuma yana nan a ɗakin ka. Sai aka ci a to da zikiri ake tsarkake zukata, eh to ya za mu yi kenan? Yaya za a yi? Sai Allah ya ce to in kun zo za ku fara tsarkake zukatan nan, zikirin da nake nufi wanda zai iya tsarkake zukatanku, ba wai Shikenan in kun gama sallah, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allah akbar, Allah akbar, ya tashi yayi gaba. A'a, ba su sun ja. Ya kamata kuna sadaka, akwai sadaka sadaka haka. Sai Allah ya ce zikirin da nake nufi fa'iza qudiyatis salatu, in kun gama sallah, kun ga an gama wannan ko? Fantashiru fil ardi, in kun gama sallan juma'a ku watsu a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi dukiya da arziki da falalan Allah. Amma duk inda kake, a shago kake, a ina kake, kana birkila ne, a gona kake, duk abin da kasiran la'allakum tuflihun. Ku yi ta zikiri, ko a kasuwa ne ku ja zikiri ku yi ta, ko a gona ne malam in kun haɗu manoma kun kai uku goma, ku yi da'irar zikiri, ku zubar da galma a tai. Sai Allah ta zikirin da yawa yake so, da yawa, waskurla kasiran la'allakum tuflihun. Ya faɗi haka da yawa. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda zikra. In kun gama aikin haji ku dawo ku ta zikiri, ku ta ambaton Allah kamar yadda da kuke ambaton ubanninku, kai fiye da haka ma. Zikiri da yawa Allah ke so, da yawa. Sai ba mu gane da yawan nan ba. Sai ce ba ku gane da yawa ba, to bari in ƙara muku bayani. Su ne allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Wa'anda in a tsaye suke zikiri, suna zaune ne zikiri, suna kwance ne zikiri. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqil warqi waz zahab wa khairul lakum min an talqaw aduwwakum fayadribu a'naqakum wa tadribu a'naqahum. Qalu bala ya rasulullah. Qala zikrullah. In gaya muku wani aiki wanda ya fi tsarki gare ku a gun mahallicinku, wanda ya fi ɗaukaka darajanku a idanun Allah, kuma ya fi cika ma'aunin aikinku, sannan ya fi ku ɗabi dukiyanku ku ciyar a hanyar Allah, kuma ya ma fi ku haɗu da abokan gaba su kashe ku, ku kashe su. Suka ce, kawai ya manzo Allah, me yayi wannan girma haka? In gaya muku, suka ce a gaya mana. Sai ce zikirullah, shine zikirin Allah. Saboda zikiri ne ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yadhkuruna Allah azza wa jal la yuriduna bi dhalika illa wajha illa nada munadin min as-sama an qumu maghfuran lakum qad budila sayyi'atukum hasana. Manzo Allah sa sun ce mutane ba za su taru ba a wani gida ko ɗaki daga ɗakunan Allah, ana nufin masallaci da wannan taro duka masallaci ne, saboda manzo Allah yana cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini ƙasa gaba ɗaya zama masallaci da kuma tsarki. Duk inda jama'a suka taru su yi aikin addini sunan wurin masallaci. Ba za su taru ba suna ambaton Allah, ba sa nufin komai da Allah nan da suke, face wani mala'ika Allah zai sa mala'ika ya kira su daga sama ya ce ya ku waɗanda suka yi wannan taro, Allah ya ce in sanar da ku, za ku tashi ne a wannan taro, Allah ya gafarta muku gaba ɗayanku. Ba ma an gafarta muku ba kaɗai, Laifin da ma kuka taɓa yi a baya ba wai za a share a zubar ba ne, in an share sai Allah ya juya shi ya zama lada a ƙara muku kuma. Kai malam, zikiri wasa ne. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. To wai ai dole a samu izala su sha daina zikirin na wallahi. Falalan yayi yawa. Dole a samu yan bakin ciki su ci a bari. Ko ba haka ba ne? Bakin ciki ne, su ba za su iya ba, bari su hana wanda za su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, haka Yahuda suke. Su ba su yi ba kuma su tare ku karku. An gane? To don haka ku dawo ku bi hanyar Allah. Algaradu min at-tasawuf. Wani malami cikin manyan malaman izala sai muka haɗu da shi a Makka. Na fito masallaci, shi ma ya fito, sai muka yi karo a harami. Ya ce, yauwa Sheikh Adam, dama ina son mu sadu. Na ce, kuwa ka samu saduwanmu. Ka samu yadda kake so, gani. Ya ce, ko za mu zauna a nan? Na ce, bismillah. Sai muka zauna. Sai ce, gaskiya Malam Adamu, mun yi bakin cikin abin da ka yi. Na ce, da na yaya? Ya ce, ya za a yi a ce ka fita a sunna? Babban malami ne, da zan kira sunan shi duk kun san shi. Ce ka bar sunna, wai ke ka shi me ke cikin ɗariƙa? Wannan sufanci ma musulunci ba ne, tasawuf ya musulunci. Yanzu muka shiga harami da akwai ga littafai da yawa an yi condemning ɗariƙa, kafirci ne, shirka ne. Na ta kallon shi. Sai da ya gama, na ce, a karama kallon, na ce na bar sunna, ya ce eh. Na koma ɗariƙa, ya ce eh. Na ce, to yanzu ina so ka gaya mini wani abu guda ɗaya wanda a lokacin da nake sunna ba na yin shi, amma yanzu da na zo ɗariƙa ina yin shi, kuma musulunci bai ce yi shi ba, guda ɗaya. Da da nake sunna ba na yin shi, yanzu na zo ɗariƙa ina wannan abin kuma kafurci ne. Ɗaya kawai za ka gaya min a karama kallahu, don in san ɗariƙan da na shigo na ɓata hanya, sai mazan canza hanya. Saki uku ba. Ya zauna yana kallo na, ya ce, to ai babban laifinsu bautan shahinai. Na ji daɗi ranar, duk aikin ɗariƙa ya kasa rusa guda ɗaya. Sai je wani kame-kame bautan shahinai. Na ce shi ne kawai kafurci? Ya ce ai mana ai shirka ne. Na ce to ni ba na bautan shahinai, ya dace yin ɗariƙa ko? Ba na bautan shahinai, ɗariƙa da nake yayi daidai kenan ba? Sai ce bayan da za ka yi ɗariƙa ba kai bautan shahinai ba. Na ce a ai labari nake baka, ba na bautan shahinai. Ba wai na tambayan ka bane, yanzu na baka labari ne. Ni ba na bautan shahinai amma na ɗariƙa. Na yi daidai kenan jan ci gaba ba? Sai ce Na ce za ka taimaka mini in mun koma Najeriya ka yi wa'azi a Najeriya ka ce ɗariƙa gaskiya ne amma bautan shahinai shine ba kyau. Za ka yi min wannan taimako? Tunda ya kasa rusa ɗariƙa ko? Malam babban malami ne fa.
Ya yi cara a ƙasar nan. Sai na ji daɗi babban malami iza ya kasa nuna kafirci a ɗariƙa, sai dai bautan shehinnai. Bari in ba ku wani labari. In faɗa? Malam Ibrahim ba mai shinkafa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Wata rana ziyarce ni Amina, kafin fita izala ne fa. Da ya ziyarce ni sai muna hira a hotel. To dama ya ce min zan raka shi Shiroro Dam, yana so ya je ga Shiroro Dam. Na ce to za mu je insha Allah. To muna hira sai ce da ni, ya ce Sheikh Adam, wai kana lura da abin da ke faruwa a ƙungiyar Izala kuwa? Na ce sosai mana. Yaya na shugaban majalisar malamai na jiha guda, matsayina matsayin gwamna kenan fa. Sannan na cikin masu wa'azi na ƙasa baki ɗaya, ina cikin National Executive Council. Sannan ce ban sabin da ke faruwa a wannan tafiya ba. Yace to ni abin da ya dame ni, yace wallahi shekada in muka sake wa'azi muka ce ma 'yan ɗariƙa mushrikai sai Allah ya ƙona mu. Na ce to sabuwar magana. Garin yaya karama kallahu ya ce me yasa muke kiran 'yan ɗariƙa mushrikai? Ba don suna bautan shehinnansu ba, suna bin su ido rufe da mai kyau da mara kyau da sun ce su yi kawai shikenan, ba shi yasa muke kiran su mushrikai ba? Na ce shine. Yace to yau muna da na kanmu ne a izala, ba sai abin da Sama'ila Idris ya ce mu yi ba. Yace su suna bautan shehinai, ba mu muna bautan Sama'ila Idris ba. Don me za mu kira su mushrikai kuma? Na ce kai gaskiya ne maganan ka fakar makallahu. Saboda na sani ai, tunda ko wa'azi za ka yi sai yanda aka ce ka yi, a ba ka yi faɗan fahimtan ka yi sai wanda aka ce ka faɗi. Sannan bayan da za a zo wa'azin ƙasa, malam ya zo ya zauna, mu shugabannin malamai mu zo, ba mu zo mun durƙusa mun gaida malam ba, bai yiwuwa. Ku tambi duk manyan 'yan izala za su gaya muku, sai mun zo mun durƙusa mun gaida Sheikh Samaila Idris. Kuma an ce wanda ya durƙusa kafiri ne. Sai mun gama mun tashi mun komo Mina, mu zo mu ce duk wanda ya durƙusa ɗan wuta ne, kafiri ne, bashi kusa da kwakwa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai sai na ce Malam Ibrahim ba mai shinkafa, in kuwa haka ne zan bar izala. Na ce Malam Ibrahim, mahaifina babban shehin ɗariƙan Tijaniya ne, kuma na rabu da shi saboda ina da fahimtar mushriki ne. Sai kuma yanzu ka fahimtar da ni Malam Idris shi ma mushriki ne. To yaya zan yi in bar ubana don yana mushriki in je in bi uban wani yana mushriki? Na ce ai da zan bi uban wani in je wuta, gara in je in bi nawa uban in je wuta. Sai komai na lallashi na ce she kar ka yi haka, ka san muna buƙatar irin kuwa a izalan nan. Kaga Allah ya baka ilimin addini, ya baka ilimin boko, ya baka zaka yana ta lallashi na, amma dai ba ya fahimtar da ni ba, mu ma mushrikai ne kenan. Da haka kun gani wannan kira ne kawai muke yi ma 'yan izala don su iya yin tunani su gane hanyar da muke kan nan daidai ne kuwa, don su dawo su haɗu da 'yan uwa musulmi. Duk abin da ɗan izala ke cewa ba kyau, ƙarya yake yi.
In dai ba abin da duka musulmi suka ce ba kyau ba ne, in dai ɗan izala zai ci abin nan ba kyau, wallahi ba gaskiya ba ne. Ba a taron suna, taron suna, me suke cewa taron suna? Haramun ko bidi'a. To, taron suna bidi'a ne, taron suna bidi'a. Ga Imamu Malik, Imamu Malik fa, Imamu Malik radiyallahu anhu, Imamu Malik la yufti ahadun wa Malikun bil Madina. Malik, Imamu Malik, in sunna kake ji shine kakan sunna. Imamu Malik saboda tsananin girmama manzon Allah takalmi a garin Madina. Duk Saudiyan nan kafa ba takalmi yake yawo, kafa ya tukunin shi bai sa takalmi. An ce akar makallahu kana wahal da kanka da yawa, ka rinka sa takalmi. Yace yaya zai yi kasan da manzon Allah ke kwance a cikin ta ne taka da takalmi? Imamu Malik, Imamu Malik, ka karanta a cikin Ashafa na Alqadi Iyad, ko tafiya yake ya ji ladan ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ya durƙusa har ƙasa ya girmama sunan. Har ƙasa zai durƙusa har ƙasa don girmama sunan. Sai ladan ya gama kiran sallah zai tashi wuce. Wani ɗan kasuwa ya taɓa tambaya na, ya ce a ƙasashen duniya da shi yake zuwa sayayya, wa ko wata ƙasa wai ko ladan ke kiran sallah, da ladan ya zo ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, zaka ga kowa ya nemi wuri ya durƙusa. Sai ladan ya gama kiran sunan manzo Allah sannan kowa ya tashi ya tafiyan shi. Sai na ce kaji Malikawa na asali. Na ce ai haka Imamu Malik ke yi, na fahimtar da mutumin. Ya ce to shi ya ɗauka wani addini ne kuma daban. Na ce malikiya ne, Maliki na girmama manzan, ko sunan manzan Allah ya ji sai ya durƙusa. Imamu Malik idan har zai karanta hadisin manzo Allah ko yana da alwala, in kai masa tambaya an san tambayan nan akwai hadisin annabi, sai ya tashi ya jaddada alwala. Kada ya faɗi maganar manzon Allah ba tare da yayi mu maganan alwala ba. Imamu Malik yana ansa wata fatawa, sai fara karanta wani hadisin manzon Allah a fatawan, kunama ta zo ta dinga harbinsa, sai da ta yi mishi harbi 16. Imam Malik bai yanke maganan ba. Kawai zufa aka yi ta gani, kalan jikinsa ya canza, amma sai da ya kai hadisin ƙasa. Aka cakar makala ka wahal da kanka da yawa. Ya ce haba, wannan rashin ladabi har yaushe in yanke maganan manzon Allah don kunama ta harbe ni? Kai dan izala kana iya haka? To Imamu Malik ɗin nan yana taron suna. Yana taron suna, ka karanta a cikin Hashiyatul Adawi. Imamu Malik ya ce, aqaftu an waladi fadhabahtu bil layli ma uridu an ad'uwa ilayhi ikhwani wa ghayrahum thumma dhabahtu shatal aqiqa fahadaina lil jirani fa akalu wa akalna faman wajada sa'atan falyafal mithla dhalika. Rago biyu yake saya shi Imam Malik, zai yanka ɗaya da daddare, ɗayan nan na dare za a gyara shi a gasa ko a yi miyan shi ko a soya a ajiye. Idan aka zo taron suna da safe shi za a fitar jama'a su ci, sai a sama yaro suna. Tun mazabatu shatal aƙiƙa, sannan ya zo yanka ainihin ragon suna. Ɗaya wanda za a ci ne a taron suna, ya ce ma uridu an ad'uwa ilaihi ikhwani wa ghayrahum, abinda nake son tara ƴan uwana da sauran jama'a a kai sai a yanka tun da daddare. To Imam Malik na taron suna, sai ka ce wanda ya taron suna yayi bid'a, har da Imam Malik.
Suna cikin haɗari. Wani malami muna magana da shi, na ce akar makalawo, nakan rubuta ayan Ƙur'ani ko sunan Allah sai in yi laya ta don neman tsari, me za ka ce? Ya ce ka san mushriki. Sun ya tofa ma makarfon yau. Ai ka bar mushriki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruqa wa tama'ima wa tilata shirkun, man ta'allaka shay'an faqad ashraka, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, man ta'allaka shay'an kilale kaza mushriki. Na ce Allah ya gafarta mallam. Sai na ce masa gafarta malam, a cikin fiqhu sunna juz'i na 1 shafi na 416, Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wasu sahabbai. Sai manzon Allah ya ce musu, idza fazi'a ahadukum fi nawmi falyaqul a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun fa innaha lan tadurruhu. Manzo Allah ya ce musu duk wanda ya mafarki mummuna ya tashi a firgice ya karanta wannan addu'a, mafarkin nan ba zai cutar da shi ba. Abdullahi da ya dawo gida sai ya tara yaransa manya sai karantar da su su haddace, don in sun yi wannan mafarki su karanta. Ƙananan ciki kuma sai rubuta a takarda ya yi laya da shi ya sa musu a wuya. Ya fito daga gaban manzon Allah ne ya zai naɗa laya ya sa ma 'ya'yan shi. Ni na ce maka na sa laya, ka ce mini mushriki, mai ka kira wannan sabi? Sai ya yi shiru. Na ce, ah, kana ganin zai yi in sa laya zama mushriki, sahabi ya sa ka ce musulmi ne shi? A mana sahabin nan menene in ni mushriki ne, tunda na sa laya ya sa laya. Na ce to fahimta ne ba ku da shi. Manzo Allah da ya ce innar ruqa, lallai tofi, tofi wannan fa manzo Allah ya ce tofi shirka ne, ya ce laya shirka ne, tuyilla shirka ne. To manzo Allah da ya ce tofi shirka ne, shine fa yake kama Hassan da Husaini ya ce u'izukuma bi kalimatin lahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, sai tofa musu. Kuma shi ya ce tofi shirka ne, kuma gashi na majikokin shi tofi. Na ce me kake so ka kira manzo Allah, ga yamin sunan shi. Ya shiru. Na ce mala'ika Jibrilu ya sauko ya yi ma manzon Allah tofi, gashi a Bukhari, gashi a Muslim, gashi a manyan littafai. Me ka kira mala'ika Jibrilu? Ka ce mishi mushriki mushi. Nace daka abin da manzon Allah ke nufi bayan da ya ce tofi shirka ne, shi yasa ilimi kaɗan bai yi. Kawai harkanmu ne kawai a Najeriya ko kuma duniya yanzu ta zama kowane garaje ya zama malami. Da mutum ya ɗan haddace wani ƙasar shi kenan sai ya rawani da gemu shi ma ustaz. Ya zama ustaz. In ji wani malami ba ya ce ustaz ko wuta zu. Sai dai wuta zu. Ala karatu wasa ne, ilimi wasa ne. Ai bai yiwa ka ga hadisi ɗaya ka zo ka kama rigima da mutane, malam kafin ka yi wa'azi ba ƙaramin aiki ba ne.
Kafin har ka zo ka ce kaza ba kyau, ba ƙaramin aiki za ka yi ba. Don in ka ga wani hadisi ɗaya da ya ce kaza ba kyau, sai ka yi binciken da ka tabbatar da babu hadisin da ya rusa wancan. Sai ka tabbatar da wannan. To da haka shi Annabi sallallahu alaihi da ya ce inna ruqa shirka ne, sai gashi yana ruqa. Ah, ai ka ce shirka ne ko? Kuma gashi shi yana yi. A ce fassaran shi, wata rana wani ya zo gaban ya ce, ya manzo Allah, mu kan muna tofi, mun ji ka ce tofi shirka ne, gashi mu muna tofi a jahiliya. Sai manzo Allah ce, a'ridu alayya riqakum ruqakum fala ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan. E, ku faɗi tofin da kuke inji, don tofi bai da laifi in dai ba na shirka ba ne. Kaji fassara. Wata ma'ima laya shirka wata mai. Sai na ce wa malam, to gashi ga hadisi, Nana Aisha ta ce za sa laya. Ya ce ƙarya ne. Sai na ɗauko littafi na miƙa mishi. Sai ya karanta ya ga lallai Aisha matan manzo Allah ta ce za sa laya. Ya yi shuru. Na ce karanta ka fassara ma jama'a. Ya karanta ya fassara, sai aka yi kabbara. Sai ce mu bar mu da Aisha, ba ruwan mu. Yaya annabi zai ci abu ba kyau, ita ta sha akwai kyau, ba ruwan mu da Aisha. Kun ga inda abubuwan suke, ba su karatu, ba su sauraron masu karatu, sai su hana abu su ce kafirci ne, kuma suna yi. Wani irin addini ne wannan? Na ce karama kallahu, na kan ɗauki allo in rubuta rubutu ko ayan ƙur'ani ko addu'a in wanke in sha, mai matsayina? Sai ce ai duk wanda ya sha rubutu ya sha najasa, ya sha najasa. Na ce Allahu akbar, na sha najasa? Ya ce eh. Na ce to a cikin Radul Azani babanmu Mala Bakar Gumi ya ce idan mace tana naƙuda a rubuta mata wa'annan ayoyi guda biyu da kalmomi guda biyu a wanke ba ta ta sha, za ta aihu ta ke. Kuma ya ce in ji Ibnu Abbas, hadisi ya kawo. Me za ka ce? Ya ce Gumi bai faɗa haka ba. Sai na ɗauko littafin na bashi, sai ya duba ya ga Gumi ya ce a sha rubutu. Sai malamin da ke kusa da shi ya ce mu gani. Ya bashi, shi ma ya gani ya girgiza kai. Na kusa da shi ya ce mu gani. Duk ba su sani ba. Sai da suka gama gani na ce ku ban littafi na. Suka bani. Na ce malam ya kace Gumi ya ce a sha rubutu? Su ce ba ruwanmu da Gumi, mu malamin ya bi sunna muna tare da shi, ya bar sunna ba ruwanmu da shi. Sai mutane suka yi ihu, sun ƙi Gumi, sun ƙi Gumi, sun ƙi Gumi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Amina, bari ba ku wani labari. Amina, wani ɗan izala ne, sai matarsa ta kama naƙuda cikin dare, da tsakan dare fa sai ta kama naƙuda. Dare ya yi nisa da yawa, in na faɗi wannan sai in ajiye. Shikenan da matarsa ta kama naƙuda, ya rasa yadda zai yi, bai da kuɗi, ashe ka sani. Sai je kwankwasa ma wani babban malamin su mai musu wa'azi, babban mai wa'azi ne, Amina aka yi wannan. Sai je kwankwasa mishi ƙofa, assalamu alaikum akaramakallahu. Mala ya buɗe ƙofa, lafiya cikin daren nan haka? Ya ce wallahi akaramakallahu, iyali na ke cikin naƙuda tuntuni, shine na zo in same ka tun da kuke tare da manya, ko cikin manyan nan namu za yi magana da wani ya taimaka mana da mota don Allah mu kai ta asibiti. Kai, sai malam ya yi shuru, shi ma ya ji nauyin wa zai je tayar da daren na ibada mota. Da ya yi shuru sai ce kai, kai yanzu ma inda za ka samu allo da tawada.
Ya ce za a samu, akwai makwabtanmu 'yan ɗariƙa ne suna yin rubutun sha. Sai ce maza samu allo da tawada. Ya je samu allo da tawada, sai ya buɗe wannan littafi na Malam Abubakar Gumi, sai ya rubuta wannan abin da Malam Abubakar Gumi ya ce ba mai naƙuda za ta aihu take, sai ya rubuta ya wanke ba shi, maza je ka ba ta tasha, ai magani ne, magani ne, ya kamata ta sha. Ya je ba ta tasha ta aihu. Sannan gari ya waye sai za tara mutane. Jama'a, duk wanda ya rubutu dan wuta ne, dan manzon Allah sa sai a ce sai a ce fi akhir zamani kamun yashrabuna alqur'ana ka sharbihim al-laba. Kai, Allahu akbar! Kai, wannan addini da ban mamaki yake. Cikin dare ku yi rubutu ku ba mutane, da safe kuma ku kafirta su. Wallahi yanzu yake ba da labari, mace sabon naku yadda muna binci ne, ku fito ku yi kawai muna. Wani littafi da na so daga Makka, Fatawa Ulama Baladil Haram, fatawan malaman ƙasa mai tsarki. Allah, fatawan malaman ƙasa mai alfarma. Kun ga da duk izalan mutum da ya ƙare a Wahabiyawa ko? To Wahabiyawan, malaman Wahabiyawa na duk duniya su suka yi littafin. Ƙungiya ne na malaman gaba ɗaya na fatawan Makka da Madina. Malam, in ka ga ayoyi da hadisai da suka yi ɓari a kan shan rubutu, za ka yi mamaki. Kai, a cikin bayanin a sha rubutu ma da suke ta yi, a tofa a sha, a rubuta a tafa, a wanke a sha, kai har ya kai suka ce lauhin hashabi, a rubuta allon katako irin namu, a wanke a sha, ja'i halal ne. Kuma komai suka ce halal sai sun kawo hadisai rutututututu sun goyi bayan magana. To ko kuma sai ku ce ba a sha kaza, ina kuka samo? Wa kuke bi ne ma dai saboda Allah? Domin ka je ka dubi littafan wayanda ke asalinsu, za ka ga karatun ya yi daban, nasu ya yi daban. Gashi an ce a sha rubutu a littafan malaman Saudiya. Ninna da wani littafi ma, wannan Al'ilaju wa Ruqa ɗin nan bil Kitabi wa Sunna, dan ƙaramin littafin nan da ake rabawa in kun sauka a Makka. Akwai wani littafi da ake bayarwa kyauta haka in ƙanana, wasu na sayarwa haka a gari. In ka duba za ka ga a ciki sun ce ka karanta kaza da kaza, ka tofa a ruwa ka sha, ko kuma ka rubuta ka wanke ka sha. Malam, akan rubuta a rubuta a shan nan, in ka ga hadisan da suka zuba a ƙasan shi wanda ya yarda a sha rubutu. Ga littafai da yawa shan rubutu, ga littafai da yawa. In ka karanta a cikin Fathul Majid, yan izala ba su da littafin da ya kai shi Fathul Majid. A ciki sun ce idan laya an yi ne da sunan Allah ko Ƙur'ani ko siffan Allah, ba laifi. In an yi ne da sunan wasu abubuwa kamar su aljani da wasu abu, shirka ne. Amma dai sun faɗi wanda ba laifi in an yi. Ku sai ku zo ku ci laya gaba ɗaya, ina kuka samu? Wa kuke bi? So wannan duka muna faɗi ne don ku dawo ku yi gyara. ‘Yan izala, wato abu ɗaya ne kawai za ku yi in dai addinin tsakani da Allah kuke yi. Duk abin da kuka karanta akwai saɓani a kai, wannan shawara nake ba ku don musulmi su zauna lafiya. Duk abin da kuka karanta saɓani a kai, ku ce kazan nan wasu malamai sun yadda yana da kyau, ga hujjojinsu. Wasu malamai sun ce ba kyau, ga hujjojinsu. Don haka masu yi kar a zarge su, suna da hujja. Amma mu ba ma yi, mu ma ga namu hujja. Akwai rigima kuma sun yi haka. Amma ka ce kai abu ɗayan nan da ka fahimta, ko a bi ko a mutu. Ta Allah ya sawwaka.
Allah ya sa mu gane, Allah ya shirye mu, Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah ya tabbatar da mu akan shirya, su kuma Allah ya ba su lafiya. Abin da ya sa wato rashin lafiya ne, domin ka ga gaskiya ka kasa bayyanawa ba ƙaramin rashin lafiya ba ne. Wannan ba maganan shirya ba ne. Shirya shi ne baka gane abu ba, ana fata Allah ya ganar da kai, amma ka ga abu kiri-kiri amma sai ka rufe. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bi fala tazalu tattalu ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Ha'inci, a ha'inci ilimi, a ha'inci Allah da manzonsa. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah. Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kuma ku ha'inci amanonin da ke hannunku alhali kun sani. Cin amana ne na ilimi, rashin amana ne mutum ya kai mara amana, ka ga abu ka ɓoye don ba ka son abin. Wannan ya kai rashin amana, kuma Allah na fushi da wanda ya haka, kuma Allah ba zai bar shi ba, kuma annabi ba zai yafe mishi ba. Oh, na ce zan bari haka. Lokacin da nake shugaban majalisar malamai, ina ofis ɗina ai Amina, na sha gaya muku, mutanen Zungeru suka zo suka same ni, suka ce ai mun yi jayayya da 'yan ɗariƙa, jiha an jayayya, mun ce kaza ba kyau, laya ba kyau, turkuso ba kyau, kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza. Da haka an tashi haka, amma an sa rana, an ce ranar da za a dawo duk a zo da littafai. Na ce kuka yadda a zo da littafai? Suka ce eh. Na ce wallahi kun gama yawo. An kuka yadda 'yan ɗariƙa suka zo da littafai, kun gama yawo. To aka zo da littafai, abinda kuke cewa shirka gashi an ci ayi. Littafai. Ya je ɗauko maka Buhari. Buhari ba na ba ku labarin balaraben nan ba na Makka. Wai haram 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 haram. Malam mutanen nan, oh Allah. Eh, wai shi gashi shi ma malami ne balarabe a Makka. Na durkusa ina gaida shehi na zuwa Makka. Ya kalmasa kafa haka akan tebur, shi gashi babban malami. Ya ganya irin jallabiyan nan na dawafi. Yana haram ya haji. Sai na wazo ƙasar dattijo sai na ta jan hannu, Sheikh Adam ka tashi, mutanen nan ba su son haka ka na takar maka labarin gaishe ka. Wayannan jahilai ne, in na gama za ka ga yadda za mu yi da su. Na gama na ce ku nan kuna ba mu kunya. Sai mu baro ƙasanmu muna zaton mu zo mu tarar da ilimi a Makka, sai mu samu mafi yawan ku jahilai. Na ce don na durƙusa in gaida ma, na ce wannan fa ƙasanmu malami na ne fa, babban shehi na.